Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Na ji daɗi shine gari. Hakika jama'a suna yabawa da ayyukan masu inganci daga kamfanin Matapop. Katafaren kamfanin Matapop suna sai da data mai kyau, katin kiran waya na kowane irin network. Matapop suna biyan kuɗin lantarki, TV subscription da dai sauransu. Daɗin daɗawa, Matapop suna mai da katin waya kuɗi, wato airtime to cash. Buɗe maku website a cikin sauƙi da rahusa da dai sauran ayyukan da suka shafi yanar gizo. To saura da ni kawai, ku garzaya Play Store domin ku sauke manhajar Matapop a cikin wayoyinku na Android, ku ci gaba da kwasa garabasa. Za ku ce dama sun faɗa mani. Matapop manhaja mai inganci. Domin tuntuɓa sai ku kira lambar waya kamar haka: 08130016094. Matapop suna gaba, saura na biye da su.
Mata fa kun riga kun zamo lamba ɗaya, ayyukan yanar gizo yanzu ban ga kamar kowa.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, rashin sani ya fi dare duhu, kashi na 10 na marubuciya Ummi Khairat. Shiru na ‘yan wasu sakanni ya kafin ya motsa bakinsa ya ce, "Na so ki tare yau, sai dai ba zai yiwu ba tun da mun yi dare, amma ki shirya gobe da safe insha Allah zan zo mu wuce." Tarewa yau, gobe da safe, wucewa, gaba ɗaya bata gane ma'anar waɗannan kalaman ba. Abin zai zama abin dariya ko kuma a ɗauka a rainin hankali ne, amma da gaske a wannan lokacin manta ma'anarsu ta yi, sam bata gane me yake nufi ba, hakan ya sa ta yi saurin yin magana. Wucewa gobe zuwa ina? Sai dai kalle ta sosai kafin ya kau da kai yana ƙoƙarin kar ya sake kallon fuskarta. Tun lokacin da ya ga ƙwayar idonta a ƙauyen su ya ji yana sha'awar sake gani, so yake ya tantance wane kala ne da ƙwayar idon nata. Tunda ya tabbatar ba baƙa ba ce, sai dai baya son ta ɗauka hakan wata manufa, shi yasa yake kau da kai. Na ce ki tattara duk abubuwan da kuke buƙata na iya sutura za ki koma gidan aurenki gobe insha Allah. Zuwa yanzu kam ta kasa magana don ba za ta ce ba ta gane me kuma yake nufi ba yanzu tunda gwari-gwari ya yi mata. Ita kam ta rasa a wani layi za ta ajiye wannan auren nata da neman auren da ɗaurawa duk cikin kwana 1 zuwa 2 aka yi su. Yanzu kuma ga tariya. Al'adar Malam Bahaushe dangin amarya sukan haɗu su raka ta gidan aurenta cikin soyayya da ƙauna. Amma ita ba ta da wannan gatan, ana batun tariyarta daga ita sai mijinta da 'ya'yanta. Lallai aurenta wani iko ne na Ubangiji. A hankali ta saci kallonsa cikin son furta abin da take so, sai dai ba ta san ya aka yi ta tsinci harshenta da furta abin ba shi ne a zuci. Da sannu ta tsinci harshenta da furta abin da ba shi ne a cikin zuciyarta ba. Allah ya sa za mu ga goben da rai da lafiya. Amin ya faɗa, daga nan kuma suka ci gaba da zaman shiru. Ita bata ce komai ba, shi ma haka. Tsayin lokaci har ta gaji da zaman ta gyara, amma ba shi da niyyar cewa komai. Ki taso yaran mu tafi. Mu tafi ina kenan bayan dare kuma ya yi 10 fa? Me kike nufi da zaman da kike yi a nan? Wani irin tuƙuƙin takaici ne ya cika mata maƙogwaro. Daga ɗazu zuwa yanzu ta fahimci mutumin nan wani bahago ne daban. Ko saboda ba wani kusanci ne tsakaninsu na daban ba a ofis, maybe shi yasa ba ta san haka ba tuntuni. Ba ta ce komai ba ta fita daga motar tare da mai da murfin ta rufe masa, ta yi wucewarta cikin gida tana gunguni ita kaɗai. Sai da ya ga shigarta gidan sannan ya tashi motar ya fita daga layin cike da sanyin jiki da gajiya da ta haifar masa. Wannan dogon tuƙin da ya jiya da yau sam bai saba ba, shi ya sa gaba ɗaya jikinsa ya yi masa nauyi. Kulle motar ya fita ba tare da ya kula da ganin ta yayi tsaye a gaban shi ba. Da sauri ta bi bayansa har tana haɗawa da gudu saboda takunsa irin na cikakkun maza ne masu isasshiyar lafiya. Yaya Abdu, Yaya Abdu, ka tsaya. Yana ji Yana jin tsaf amma ya yi mata banza, hakan ya sa ta kuma kwasa da gudu ta sha gabansa, lamarin da tilasta masa tsayuwar dole, sai dai tuni ya sake ɗinke fuskarsa tsaf kamar wanda bai taɓa sanin wani abu wai shi annurin dariya ko murmushi ba a duniya. Dama Anna ce ke neman ka, tuntuni nake kiran wayarka in faɗa maka ya ƙi shiga, gashi ita kuma sai kuka take da kiran sunan yaya, na fi wuni guda yau ta ƙi cin abinci. Yaya Nafi kawai take kira, ki je ki faɗa wa baba ya ba ta amsa. Zuwa yanzu baba ya kwanta. Yaya Abdu, please ka taimaka ka zo mu je ka yi mata magana ko za ta ji. Na ba ta baki amma ta ƙi saurara ta. Sam baya son kallonta saboda irin shigar da ke jikinta, duk da kasancewar dare ne, amma gidan nasu tarwai yake da haske, ko allura ce ta faɗi tsaf mutum zai tsuguna ya ɗau abarsa. Tun ba yau ba ya san ita da yayarta Nafisa, Allah ya ji rai, kamar gabas da yamma ne, sam ba ta inda suka yi kamanceceniya sai ko ta fuska da kuma jini, shi ya sa ko sam bai sake mata fuska ba balle ta samu damar kawo masa raini, bare kuma yanzu da yake jin kowa ma daidai yake da shi. Ki je, zan zo in na yi wanka, na yi gumi da yawa, ba zan iya zuwa wajenta a haka ba. Ya faɗa yana wuce ta cikin tafiyar nan tasa mai cike da ƙarfi da isa. Bin bayansa ta da kallo cike da maɗaukakin shauƙi, lumshe ido ta yi tare da rungume hannuwa a ƙirji inda take ji kamar shi ne ta rungume. Wannan maganar da ya yi mata ji take kamar an mata albishir da shiga aljanna ne. Tun yayar tana da rai take so da ƙaunar Yaya Abdu, sai dai ta yi ta ƙoƙarin dannewa, yanzu kuwa da babu yayar tata ba ta tunanin akwai abin da zai tsayar da ita kuma. A saɗaɗe ta juya zuwa fat ɗinsu, bakin ƙofa ta tarar da Anna tsaye, da sauri ta riƙo hannunta suka ƙarasa ciki kafin ta dube ta. Yaya ya ce ba zai zo ba? Kallon Anna ta ce ya ce zai zo amma sai ya yi wanka, dawowarsa kenan, ba zai iya zuwa gare ki a haka ba. Kai masha Allah, bari maza in shafa rob ɗin nan a ido don su yi ja su dinga hawaye. Insha Allah buƙatar maza ta biya, bari ki gani. Tsohuwa Anna ta faɗa tana murza rob a fuskarta, duk yadda idanunta ke hawaye bai sa ta fasa ba, sai da ta saka sosai ta yadda in ka kalle ta za ka ce ta daɗe tana kuka, don yadda fuskar nan ta yi jajir kasancewar ta fara, haka ma idanunta suka yi jajir. A can ɓangaren Hajiya Babba kuwa, da sauri Shuraiha da ke tsaye jikin windo riƙe da curtains tana kallon abin da ke faruwa tsakanin Abu Aulad da Nuriya ta saki uban ashariya. Kan uba, ta faɗa da sauri tana sakin labulen, ba ta tsaya wata wata ba ta zura bedroom slippers ɗinta ta yi waje ba tare da ta kula da wani irin kayan bacci ne a jikinta ba. Burinta a lokacin shi ne ta kai gare su ta ji me suke tattaunawa da wannan tsohon daren. Ba za ta yi sanyar da wata daban za ta ƙwace mata Abdallah ba bayan an gama kwaɗaita mata shi tare da lasa mata kuma a baki zuma a baki, yanzu kuma a ce za a janye, ina, ba za ta yarda ba. Sai dai kash, ko kafin ta kai ga fita daga fat ɗinsu tuni ya shige nasa fat ɗin, ita kuma Nuriya ta koma nasu. Hakan ya sa ko da ta fito compound ɗin ba ta tadda kowa ba sai ma'aikatan da ke ɗan kai kawo da wasunsu tuni sun nemi makwanci. Haka ta koma fat ɗin nasu tana cizon yatsa tana so ta ji me waccan karuwar ke faɗa masa wanda har ya tsaya saurara. Haka sai dai kash, ba ta samu ji ba, ya zama dole ta tunzura Hajiya Babba a yi bikin su da hankali ya kwanta.
Daga lokacin da ta sami wannan damar, a lokacin ita kanta Hajiya Babbar za ta raina kanta don kallonta kawai take, ita ma da tata tsarin da buƙatar ta a kan Abdallah ɗin. A hankali yake rage kayan jikinsa cike da gajiya, wanka yake buƙata, yake kusan sanyi don yadda yake jin jikinsa na ƙaiƙayi, shi ne kawai abin da zai sa ya ji sauƙi, wato ruwan sanyi. Singlet ɗin jikinsa yake ƙoƙarin cirewa sai kuma ya fasa sanadin hango inuwa da ya jikin labulensa, alamun akwai wani a laɓe a ta wajen. Cikin nutsuwa ya shiga takawa har ya kai wajen, ya sa hannu ya yaye labulen da suka rufe tagar. Tsaye take cikin shaiɗanun kayanta da su da babu a jikinta babu wani bambanci. Suna haɗa ido ta sake masa wani arnin murmushi cike da barikanci kafin cikin kwarkwasa ta shiga lauya jikinta tana magana da wata irin murya. Sannu da zuwa Abu Aulad, ga dukkan alamu ka gaji. Idan ba damuwa zan iya ɗauke ma duka wata damuwa da gajiyarka. Yanzu dai mu je ka yi wanka, ka ji? Kamar wanda aka watsa garwashin wuta ya taɓa haka ya watsi da hannunta da ta kai jikinsa. Ya Rabbil Alamin, bai san ya zai yi da rayuwarsa a cikin wannan gidan da wajensa gara kabari da shi ba. Wani irin firgitaccen mari ya watsa mata wanda ya sa ta yin katantanwa ta faɗa can gefe, kanta ya bugu da jikin center table ɗin da ke falon. Cikin wata iriyar zuciya da ta ciyo shi ya bi ta, ya sa ƙafa ya taka sangalalin hannunta har sai da ya ƙara da ke shaida alamar in har ba ta samu gocewar ƙashi ba to tabbas ƙashin nan ya fita daga bigiransa. Wani wahalallen ihu ta saki da bai wani fita da ƙarfi ba saboda tsabar wahala ya sa a take muryarta ya shaƙe, wani irin dakusasshen murya da ɓacin rai ya haifar masa. Ya shiga yi mata cikakken gargaɗi. Wannan shi ne na farko na ƙarshe da zan kuma ganin ki a fat ɗina. Na rantse da Ubangijin da ya busa min rai da sakan ɗaya, idan na sake ɗaura na sake ganin ki a nan sai na ɗauki ranki. Don ko banza na rage mugun iri, annoba kuma jinin shaiɗan. Kafin na ƙirga uku ki fice min daga ɗaki, in ba haka ba wallahi rataye ki zan yi a jikin fankan nan, fitsararriya fasika kawai mara kunya da tsoron Allah. Ai ko kafin ya gama bayanin sa tuni ta tarkata hannunta ta yi waje da mugun sauri, don a yadda ta gan shi da kuwa rashin imanin da ya gwada mata ta tabbatar zai iya rataye tan kamar yadda ya faɗa. Da numfarfashi da komai ta kai kanta fat ɗinta ta zube kan kujera tana mai da numfashi, wani irin zufa ne ke keto mata na wahala da azabar da take sha a jikinta. Ba ta taɓa sanin haka zafin karaya yake ba sai yau. Ƙwalla take zubarwa tana bin hannun da kallo yayin da cikin ranta take shan mugayen alwashi kala-kala a kan shi. Tunda ta riga ta ɗora ido a kan shi ta kuma kwaɗaitu da shi, ta rantse ita kuma sai ta same shi, in kuwa ba haka ba to tabbas sai dai a yi biyu babu uku ba ko ɗaya. Ma'ana in dai ba za ta same shi ba to sai dai kowace mace ma ta rasa. Da sauri ta rintsa ido a lokacin da ta auno shi a idanunta tare da wata mace. Ta ce ina ba a haifi macen da za ta amfane shi ba. A da dai ta yi wannan imanin, amma a yanzu za ta iya yin komai, in ta ce komai tana nufin komai wajen ganin ta sa kyakkyawar shinge tsakaninsa da duk wata ‘ya mace kowacce ita kuwa. Ranar haka ta kwana cikin azaba da raɗaɗin zuci da na jiki, ga dai jinya ya kwantar da ita ba wai ba tare da ya bari ta amfani da komai daga gare shi ba. Ita da ta samu abin da ta je nema, da ta samu abin da ta je nema to da sauƙi, ba karya ta ba ko kashe ta ne ba za ta damu ba domin ta cika burinta.
A ɓangaren Abu Aulad ma haka ya kwana a zaune cikin wani irin yanayi da ba zai fassaru ba. Bai san da wani suna zai kira gidan da yake ciki ba, haka bai san da wane suna zai kirayi mutanen cikinsa ba. Bai taɓa sanin bawa kan zaɓi mutuwa a kan rayuwa ba sai a kan shi. Da a ce kisan kai ba haram ba ne a Musulunci, da tuni ya daɗe da sheƙe kan shi ya huta. Tun tasowarsa bai san wani abu wai shi farin ciki ba, kullum cikin baƙin ciki da damuwa yake tun fara wayo har ya kawo yanzu da yake shekarunsa na cikakken namiji mai ji da sabon jini da ƙuruciya. Rayuwarsa a hukunce ta faro kuma har kawo yanzu a haka take. Bai san sai yaushe ne zai samu daidaito na rai, ruhi da rayuwa ba, balle har ya samu salama. A duk sanda ya ga mutane na rayuwa suna dariya da nishaɗi, yakan tsinci kansa ne a cikin wani baƙin ciki na daban. In ya zauna yakan yi tunani ya dinga ayyana me ya yi wa Ubangiji da ya sa ƙaddarar jarrabawar ta zo a haka, me ya sa ba wata daban ba ƙaddararsa. Kiran sallar asuba da ake yi ne ya sa shi miƙewa yana dafe kansa da ke sara mishi ya shiga toilet. Daga tsayen da yake ya sakarwa kansa ruwa masu sanyi, sanye da wandon shadda da singlet ɗin ba tare da ya bari ya cire ba. Tsayin lokaci sai da ya tsayin lokaci ya gabatar da wanka ya ɗaura alwala ya fito. Jalabiya ya zura jikinsa tare da ɗaukar tasba ya wuce masallaci. Sai da aka idar da sallah har gari ya waye haske kafin ya taho gidan. Jiri yake gani don rabon shi da abinci tun da safen jiya kafin su tafi ƙauye, ga shi kuma rashin bacci, sai dai kasancewarsa tsayayyen namiji ba wanda zai fahimci hakan sai wanda ya masa sani na sosai. Wata jallabiya ya canja kawai ya ɗauki ɗin motarsa zuwa gidansu. Ɗauko ta zai yi don sai ya yi hakan hankalinsa zai kwanta, mutanen gidan su kwantar da hankalinsu, gwara tun kafin su farga ya yi. Tun kafin su farga ya yi dabara ya shayar da su mamaki da kuma ya kuma ba su tsoro, ba kuma ta kowace hanya ba sai ta kawo macen da ya nema wa kansa aurenta cikin gidan. Ya sani inda mace a tare da shi abubuwa da yawa za su masa sauƙi, sai dai matsalar shi ne shin ita ma irinsu ce? Wane tabbaci yake da shi na ba za ta zama kamar su ba? Shin in aka mata tayin zunzurutun kuɗi ko matsayi za ta karɓa ko kuwa? Wannan su ne tarin abubuwan da tuntuni suke hana shi aure, sai dai a yanzu da ya yi ba wai ba zai saki jiki da ita ba ne, hasali ma aurensu na da wa'adin da ya ɗibar masa wanda yana cika zai sauta, zamansa shi kaɗai ya fiye masa don bai yarda da kowa ba, baya jin kuma zai yarda ɗin. Yaro ya samu ya aika gidan. Tana cikin sawa FT rigar makaranta ta jiyo muryar yaron na faɗin aiken da aka turo. Wai Salma ta fito in ji Abdallah. Sai dai rigar ta kubce ta faɗi daga hannunta saboda yadda zuciyarta ta doka da jin sunansa. Hannunta na rawa ta sake ɗaukar rigar ta shiga kici-kicin sa mata, sai dai ta kasa saboda ruɗewar da ta yi. Hajiya ce ta amsa wa yaron daga ta nan fitowa saboda jiya ta zauna ta mata bayanin komai, don kamar mahaifiyarta ta ɗauki Hajiya saboda ba ƙaramin taimako ta yi mata ba a rayuwarta. Ɗakin Hajiya ta shigo ta karɓi shi ta shiga shirya Ifti don tuni ta gama da Ibti. Je ki ba shi uzuri, daga nan ki nemo yara su fara fitar miki da jakankunan, in an kwana biyu insha Allah zan zo in ga mazauninki, tashi ki je. Jiki ba laka ta fita, zaune cikin mota ta same shi ƙafarsa duka biyu a waje ya lumshe idanunsa tare da jingina kansa da makarin kujerar. Sai da ta tattaro duk dauriyar da ke gare ta kafin ta iya gaida shi. Ta ce, "Barka da safiya."
Saukan muryarta ya sa ya buɗe idonsa, kallo ɗaya ya yi mata ya ɗauke kai tare da maida ƙafafunsa cikin motar ya fara ƙoƙarin kunna ta. Ka yi haƙuri ban ƙarasa shirya Ifti ba, amma yanzu za mu ƙarasa, bari in sami yaro ya fitar min da jakankunan. Fasa kunna motar ya koma ya kwanta kamar ɗazu, ita kuma ta matsa ta samu wani almajiri suka koma ciki tare. Ko da ta shiga tuni Hajiya ta gama shirya Ifti tare da haɗa musu lunch box ɗinsu. Manyan-manyan jakankunan kayansu da ke shaƙe ta fara jawowa tana fitarwa tsakar gidan. Almajirin na fita da su har suka gama. Kallon ɗakin take cike da matsanancin kewarsa da za ta yi kafin kuma ta mai da kallonta kan Hajiya, matar da ta yi mata halaccin da har abada ba za ta manta ba a rayuwa. Da ita da Baba Husaila sun mata abin da in har ta manta to ita ɗin butulu ce cikakkiya. Nasiha sosai Hajiya ta yi mata don har ta sa ta kuka ba don komai ba da sai don kewar mahaifiyarta da kakarta da ta taso mata. Ta sani da suna nan su za su yi mata wannan nasihar. Haka Hajiya ta raka ta har mota. Ko da suka je tuni ya zuba jakankunan a boot ɗin motarsa, ita kawai yake jira. Duk yadda yake ɗaura fuska bai san lokacin da ya saki fuska da ba da Ifti ta ƙarasa tana ɗane shi, Ifti kuma na gaida shi. Haka ya ɗauke su su biyun duka ya riƙe yana kallon su cike da shauƙi yana sauraron shirmensu har Hajiya ta gama mata nasihar da za ta yi suka idasa bakin motar. Har ƙasa ya tsuguna ya gaida Hajiya, abin da ya yi wa Salma matuƙar daɗi a rai. Haka suka ɗau hanya zuwa gidan da bata sani ba, tana cike da kewar rabuwa da Hajiya da ragowar 'yan uwan zaman hayarta da ba san da maganar auren ba sai yau da safe, amma duk da haka suka bi ta da fatan alkhairi. Har bakin ƙofar mahaifinsa ya kai motar sannan ya fita, ya zagaya ya buɗe mata ita ma ta fito a ɗarare, sannan ya buɗe wasu Ifti da suka fito. Hannu ya sa ya ɗau Ifti yayin da ya riƙe Ifti hannu ya nufi falon mahaifin nasa ta rufa masa baya ita ma. Gaba ɗaya mutanen ɗakin suka zuba musu ido, zuciyoyin marasa gaskiya na dukan uku-uku, masu gaskiya kuma na musu kallon rashin fahimta. Barka da safiya baba, ga Salma matata da 'ya'yanta kuma nawa. A zabure mutanen da ke falon suka miƙe tsaye kowanne da kalar tambayar da yake jefowa. Me? Hadda masu ashariya, mata, taya, haba da Allah. Kowa dai da kalar abin da yake faɗa. Wannan su ne ruwan tambayoyin da suka dinga yawo a falon cikin ihun muryoyi daban-daban yayin da Abu Aulad ya saki hannun Ifti ya saka hannu ya jawo Salma cikin jikinsa ya rungume ta. To jama'a, ga mu fa mun fara zuwa ciki-cikin wannan labari, da fatan yana nishaɗantar da ku kamar yadda muka fara shi. Na san kuna da tambayoyi masu tarin yawa a cikin zuciyoyinku. Shin wace ce wadda Abu Aulad ya karya wa hannu jiya da daddare? Sannan wace ce Shuraiha? Wai ma tsaya, ita kanta Hajiya babbar wace ce? Me alaƙarta da Abu Aulad? Jarumi, shin kun tuna shi? Wane ne shi? Nuriyya ƙanwar Nafisa ‘ya a wajen Anna, ko me ƙudurinta a kan Abu Aulad? Ya ce bai bar da kowa, bai san kowa ba shi kaɗai, to kuma waye Haisam, me a wajen shi? Anya shi ma babu wani ƙulli kuwa a ɓangaren sunan Haisam? Wai ma ku tsaya, wace irin rayuwa ce Abu Aulad ya taso a cikinta? Me tarihin wannan gida? Wane irin bahagon rayuwa ake yi a cikin wannan gida? Duk ma ba wannan ba, Da yaya rayuwar auren Abu Aulad da Salma za ta kasance? Me kuke hangowa? Ga shi dai aure ya ƙayyade masa wa'adi. Shin kuna ganin zai sake ta ɗin kuwa in wa'adin ya cika? Ni abin da ban gane ba shi ne, shin shi kansa Abu Aulad ɗin waye shi? Ina mahaifiyarsa? Anya baba mahaifinsa ne kuwa? To in ba mahaifinsa ba ne, waye mahaifin nasa? Shin ina labarin dangin mahaifiyar Salma? Za ta haɗu da dangin mamanta ko kuwa? Baba Husaila da Mama Hadiza Firinsifal, shin shi kenan an rabu da su ko kuwa akwai wata rawa da za su taka a rayuwar Salma a nan gaba? Duka waɗannan tarin tambayoyi da kuma amsoshinsu suna cikin wannan littafi mai suna Rashin Sani Ya Fi Dare Duhu na marubuciya.